Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa bihi nasta'in wa huwa khairun nasirun wa mu'in. Yan uwa masu daraja, masu bibiyan wannan channel mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri mai albarka a wannan channel taku mai albarka ta Alwahada African TV. Channel da muke kawo muku bayanai da suka shafi magungunan gargajiya, addu'o'i mujarrabai, faɗakarwa game da wato a cikin wannan shiri za mu kawo muku amfanin shan garlic da zuma. Shan garlic da zuma yana da matuƙan amfani ga lafiyan ɗan adam, kuma yana amfani ga maza da mata, a musamman maza idan suna shan garlic da zuma yana da matuƙan amfani gare su. Amma ku biyo mu cikin shirin domin jin wasu daga cikin amfanin garlic ga kowa da kowa, musamman ma ga mazaje masu iyali. Amma kafin nan, idan wannan shine karon farko na ziyartar wannan channel mai albarka ta Alwahada African TV, kar ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Wannan zai ba ku dama ku riƙa samun kyawawan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Yanzu kai tsaye bari mu shiga cikin shirin. Daga cikin amfanin da garlic yake yi musamman ga maza shine yana ƙara ma namiji sha'awa da kuma kuzari wajen gamsar da iyalinsa. Wato yana boosting ɗin sexual drive ɗin ɗa namiji, ya zama yana sha'awa a kodayaushe, kuma ya samu wato kuzari da ƙoƙari wajen gamsar da iyalinsa, saboda irin sinadarai da suke tattare a cikin garlic. Kamar yadda muka sani, sanyi na mara da nau'o'in sanyi yana daga cikin abubuwa da yake rage ma namiji sha'awa kuma yake rage ƙarfin mazakuta. To shi garlic yana maganin sanyin mara, shi yasa za mu ga a magungunanmu na Islamic medicine duk wani maganin sanyi sai ka ji an ce a yi amfani da wato tafarnuwa. To tafarnuwa shine garlic kenan da Turanci, yana maganin sanyin mara, kuma yana da wato abubuwa da suke kashe wato duk wani ƙwayan cuta da yake jikin ɗan adam. Saboda haka idan namiji yana buƙatan ko da yaushe sha'awansa ya riƙa tashi, ya riƙa sha'awa, ya ƙarfafa mazakutansa, to yana da buƙata a ce alal aƙalla kullum zai sha garlic da zuma, aƙalla ƙaramin kofi ya zuba garin garlic, ko kuma in ɗanye ne ya faffasa ya sa shi cikin ruwan zafi, ya ɗauko zuma ya sa kaman tea, ya sha da safe, ya sha da yamma. Wannan zai ƙarfafa wato sha'awansa, zai ƙarfafa ƙarfinsa, zai masa magunguna da yawa wanda zai taimaka ma lafiyarsa. Har wa yau daga cikin wato amfanin garlic wanda shi ya shafi kowa da kowa ne, namiji da na mace, shine yana prevention na fungal diseases, wato cututtuka na fata. Wani lokaci za ga mutane suna fama da ƙaiƙayi, suna fama da ƙurajen fata, suna fama da ƙaiƙayi. Daga cikin abubuwan da yake yi shine ƙwayoyin cuta da suke shafan fata, wanda yana faruwa ne saboda abin da ake kira fungal diseases. To idan mutum na shan garlic da zuma, yana taimakawa ya kare mutum daga kamuwa da irin waɗannan ƙwararraji da kuma ƙaiƙayi da mutum yake samu a jikinsa. Dama garlic yana da property na antibiotic. Sannan kuma shi zuma kansa yana kashe ƙwayan cuta. Akwai bincike da aka gabatar da zuma, wanda aka sa zuma a cikin wani ƙwayan cuta, ya zamana bayan wani dogon bincike aka gano cewa wannan zuman ya kashe ƙwayan cuta. Mu dama wannan ba baƙon abu ba ne a wurinmu, saboda Allah Subhanahu wa ta'ala da yake magana akan zuma sai ya kira shi da cewa wato zuma waraka ne, fihi shifa'un linnas, a cikin shi akwai waraka ga mutane. Kuma lallai bincike na zamani ya nuna Zuma na da matukan amfani sosan gaske fiye da sauran abubuwa na zaƙi da muke da su. Saboda haka idan ana shan zuma da wato garlic, yana taimakawa ya yi prevention na fungal infection. Daga cikin amfanin zuma wanda yake yi, shi ma wannan yana amfani ne ga kowa da kowa, shine yana taimakawa ya hana mutum ya kamu da wato heart diseases, wato cututtuka na zuciya. Wasu sukan kamu da cututtuka na zuciya saboda bad habit da suke da shi na abubuwan da suke ci ko suke sha, wato eating bad habit, wanda hakan ke sa sai ga wasu cututtuka musamman sun kama zuciya, wanda hakan ya fi risky ga maza. Saboda haka idan ana shan wato garlic da zuma, daga cikin amfanin da yake yi shine yana kare namiji wato daga kamuwa da cututtukan zuciya. Kamar yadda muka faɗa, garlic fa yana da amfanoni da yawan gaske, sai dai iya abin da bincike ya nuna. Mun kakkawo muku wasu a wasu bidiyon baya. Kai ma idan akwai wani abin da ka gano garlic na yi, kana iya zuwa daga ƙasan wannan bidiyo ka gaya mana daga cikin abubuwa da bincike ya nuna amfanin garlic. Da fatan za ku ji daɗin wannan bidiyo. Kar ku manta, idan wannan bidiyo ya muku daɗi, ku danna mana like, sannan ku yi sharing wannan bidiyo saboda sauran jama'a su gani su amfana. Da wayannan 'yan kalaman nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ku zama lafiya.